Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Faransa za ta gudanar da taron ƙasa da ƙasa kan cikar Sudan shekara ɗaya da aukawa cikin rikici. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta ce babu wanda ta wanke kan binciken almundahana a hukumar jin ƙai ta ƙasar. Har a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta mayar da martani kan buƙatar ƙungiyar Serap na ta fitar da bayanan basussukan da ake bin ƙasar da yadda aka kashe kuɗaɗen.
Shugaban ƙasa ba shi ke riƙe da takardun nan ba. Doka ta ba waɗanda suke da riƙe da bayanan damar su iya sakin bayanan da suke ba na sirri ba ne na ƙasa. Doka ta ba da damar a saki waɗannan bayanan.
A jamhuriyar Nijar ko 'yan jaridar ƙasar ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan kamun da hukumomin ƙasar suka yi wa wani ɗan jarida.
Su samu su sake shi, tunda kama ɗan jarida ba abu ne mai kyau ba cikin wannan duniya da muke ciki. Kama ɗan jarida abu ne wanda ke gwada ba a da niyya a girka demokradiyya, ko abu ne ya hirgitar da mu.
Thank you.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Faransa za ta gudanar da taron ƙasa da ƙasa kan cikar Sudan shekara ɗaya da aukawa cikin rikici. Manufar taron da ake gudanar za a gudanar a birnin Paris ɗin ita ce samar da hanyoyin jin ƙai a ƙasar.
25 million people need humanitarian assistance. That's half the population.
Wakiliyar BBC ta ce mutane miliyan 25 ne ke buƙatar agaji, wato rabin al'ummar ƙasar, yayin da mutane miliyan 18 ke fuskantar matsananciyar yunwa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce lokaci ya yi da ya kamata a dakatar da yaƙin Gabas ta Tsakiya. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da Iran ta harba ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa ga Isra'ila a ranar Asabar. A yayin wani taron gaggawa da kwamitin tsaro na majalisar ya kira, Mr. Guterres ya ce al'ummar Gabas ta Tsakiya na tunkarar barkewar gagarumin rikici.
Iran's ambassador to the UN told the meeting that its actions, which were in
Wakiliyar BBC ta ce wakilin Iran a majalisar ya shaida wa kwamitin cewa hare-haren ramuwar gayya ne Iran ta kai kan Isra'ila na harin da Isra'ila ta kai wa ofishin jakadancin ta na Siriya. Wakilin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida wa kwamitin tsaro na majalisar cewa hare-haren Iran na ranar Asabar sun wuce gona da iri. Da yake jawabi a gaban kwamitin, Gilad Erdan ya ce Isra'ila na da ikon da za ta mayar da martani kuma za ta kare kanta. Mr. Erdan ya zargi Iran da karya dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar taimaka ƙungiyoyi masu riƙe da makamai na yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da Hezbollah. Sai dai Iran ta musanta wannan zargi. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta shiga sahun masu kira ga gwamnatin Najeriya da ta dakatar da kamfanin mai na Shell daga gudanar da aikin sa a ƙasar har sai an samar da kariya ga mutanen Neja Delta. Ƙungiyar ta ce ayyukan kamfanin na ƙara haifar da cin zarafin ɗan adam ma damar ba a shawo kan matsalar gurɓata muhalli da kamfanin ke haifarwa ba. Ƙungiyar ta ce dole ne kamfanin ya samar da wadatattun kuɗi da za a yi amfani da su wajen gyara gurɓacewar muhalli da ayyukan sa ya janyo kafin su sayar da kamfanin. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce ta sake anso dala 445,000 a ci gaba da binciken da take gudanarwa a hukumar jin ƙai ta ƙasar. Ya zuwa yanzu dai hukumar ta EFCC ta karɓo kusan dala miliyan 24 da ake zargin an karkata a ma'aikatar. EFCC na binciken dakatacciyar ministar jin ƙai Betta Edu da ministar da ta gabata bisa zargin karkatar da kuɗin tallafin corona da bashin Bankin Duniya da kuma kuɗin da aka anso na Abacha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Faransa za ta karɓi bakuncin wani taron ƙasashen duniya a yau Litinin domin tallafawa Sudan wajen shawo kan matsalolin da yaƙi ya haifar a ƙasar. Shekara ɗaya kenan da yaƙin ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan da kuma ƙungiyar masu ɗauke da makamai ta RSF. Yaƙin ya yi sanadiyar samun yanayin buƙatar ayyukan jin ƙai masu muni a duniya, ga tsananin yunwa da tilastawa miliyoyin mutane barin gidajensu da kisan mutane da dama da kuma yi wa wasu fyaɗe. Ga fassarar rahoton Barbara Plett Usher daga Nairobi.
Abu ne mai wahalar gaske a auna girman ɓarnar da yaƙi ya yi a Sudan.
Fiye da mutum miliyan 8 ne aka tilastawa barin muhallinsu, ga wasu miliyan 25 masu neman tallafi, ga kuma rabin jama'ar ƙasar da ke fama da yunwa. Waɗannan matsaloli sun haɗe da rashin hanya mai kyau da ƙarancin kayan agaji da ke zuwa yankin, lamarin da ke ƙara jefa mutane cikin damuwa. Taron da za a yi a birnin Paris a yau zai mayar da hankali ne wajen inganta hanyar wadata jama'a da abinci. A kwanan nan Amurka ta nemi shiga tsakani domin cimma tsagaita wuta a Sudan, amma har yanzu ba a yi nasarar hakan ba. Bangarorin biyu da ke faɗa da juna, kowane ya kama yankin da yake da iko da shi, kuma a gefe guda babu wani ɓangare da ya tsira daga zargin aikata miyagun laifukan yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi fargabar cewa yaƙin zai tayar da hankali a yankin, kuma ta yi gargaɗin shiga yanayin da yunwa za ta kashe mutane da dama a cikin watanni masu zuwa.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To yanzu kuma bari mu ji rahoto na gaba kan rikicin Iran da Isra'ila, inda shugabannin duniya ke ƙoƙarin hana barkewar wani mummunan yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya bayan yan harin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila. Isra'ila ta ce za ta mayar da martani a lokacin da ta ga ya dace, yayin da kuma Iran ta kakkausan gargaɗi ga Isra'ilar kan ɗaukar wani mataki na sake kai mata hari bayan harin da ta kai ofishin jakadancin ta na Siriya da ya kashe babban jami'in sojinta. Najeriya na cikin ƙasashen duniya da suka yi kiran da a kai zuciya nesa. To koya masana ke kallon barazanar? Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Muhammad Kaddam Saddiq Isa da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, mai sharhi kan Gabas ta Tsakiya.
Wannan saƙon ya fi tasiri ko kuma ce ya fi yawa ga ita al'ummar Iran ɗin, ko kuma ce al'ummomin da suke bibiyar siyasar ƙasar Iran kuma ke burge su, domin rashin kai harin a wannan lokaci, musamman a wannan tsakani, ko kuma rashin kai ramuwar a wannan lokacin, ba ƙaramin wato tsaiko zai kawo wa sunan da take da shi a idan irin waɗannan al'ummomin, musamman a cikin al'ummomin ƙasashen musulmi wanda suke kallonta a matsayin kamar wata jigo ce ta ƙalubalantar irin ƙasashe kamar Isra'ila da Amurka da sauransu. To irin waɗannan hare da Isra'ila ta dinga kaiwa cikin ƙasar Iran shekara da shekaru, wanda Iran a taƙaice ba ta aika ramuwa kai tsaye sai dai ta hanyar amfani da irin ƙungiyoyin da take ɗaukar nauyinsu irin da Hezbollah da makamantansu. To sai ya zama wannan karan, musamman abin da ya dace da ana yaƙin nan na Gaza, sai ya zama mutane sun fatan ko kuma sun kalli Iran cewa fa in dai da gaske ne tana kalubalantar Isra'ila din da yadda take faɗa, to wannan lokaci ne da ya kamata a gani a ƙasa.
Kuna ganin Isra'ila za ta iya kai harin ramuwa kuwa?
Bana tunanin Iran a Isra'ila za ta kai harin ramuwa, kuma a yanzu baya cikin maslaharta. Abin da za ta fi amfani da shi a Isra'ila a wannan shine amfani da wannan yanayin wajen ƙarawa ko kuma samarwa da kanta goyon bayan ƙasashen duniya ta fuskar tausaya mata ko kuma nuna cewa an cutar da ita ko makamantansu, musamman in aka yi la'akari da cewa harin bai wani tasiri a ƙasar Isra'ila ba ta ɓangaren ko barna ko kisa ko wani abu.
Ko Amurka da ƙawayenta za su iya hana ɓarkewar yaƙi?
Duk ɓangarorin guda biyu sun san inda aka dosa. Ita Iran ɗin ta san Amurka ba son take a yaƙin ba, kamar yadda ita ma Amurka ta san Iran ɗin ba wai yaƙin za ta yi ba. Waɗannan maganganu ne ana yin su ne kawai saboda manufofi na siyasa da kuma propaganda da makamantansu. Kuma sannan Amurka a wannan ba muradin ta ba ne cewa yaƙin ya faɗaɗa, musamman kasancewar shugaba Biden yana tunkarar zaɓe cikin 'yan watanni a cikin wannan shekarar, kuma ya san irin tasirin da rikicin Gabas ta Tsakiya zai iya yi ga damarsa ta cin zaɓe a Amurka, domin irin hakan zai iya haifar da hauhawar farashin man fetur a kasuwar duniya, wanda haka zai haifar da matsalolin tattalin arziki a Amurka, wanda haka zai iya samar da kamata tsaiko ko kuma matsaloli ga damarsa ta ƙara cin zaɓe a cikin wannan shekarar da za a ƙara yin zaɓe.
Muhammad Kaddam Saddiq kenan, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta bayyana dalilan da yasa ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta sanar da 'yan ƙasar yarjejeniyar da gwamnatocin baya suka cimmawa wajen karɓo basussukan da ake bin Najeriya tare da yadda aka kashe kuɗaɗen. Serap ɗin ta ce wallafa bayanan basussukan zai ba 'yan ƙasar damar yin nazari kan bashin tare da neman ganin an kashe kuɗaɗen cikin gaskiya da amana. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar ta Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su bata bayanan basussukan da gwamnatin Olusegun Obasanjo da ta marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa da kuma ta Goodluck Jonathan da ta Muhammadu Buhari. Haka kuma ta buƙaci da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da ta bayyana yadda aka kashe kuɗaɗen da aka karɓo bashin tare kuma da adadin bashin da aka biya tsawon wannan lokaci. Kolawole Oluwadare shi ne mataimakin shugaban ƙungiyar ta Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
Nigerians do not know the content and the context of each of these loan agreements since 1999.
'Yan Najeriya ba su da masaniya kan yarjejeniyar da aka kulla wajen basussukan da aka karɓo daga shekara ta 1999. Nawa ne baki ɗaya bashin da aka karɓo? Abu bayanai tare da tabbatar da an kashe irin waɗannan kuɗaɗe ta hanyar da ya kamata. Shi yasa muke kira ga shugaban na Najeriya da ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya umarci hukumomi da ma'aikatun da ke saka ido wajen bayar da waɗannan bayanai na basussukan da ake bin Najeriya. Idan 'yan Najeriya suna da bayanai, za su iya tunkarar gwamnati da shi kan shi shugaban ƙasa da hukumar kula da basussukan ƙasar ganin sun bayar da cikakken bayani na adadin basussukan da aka karɓo.
Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya kuma mayar da martani.
Bukata ta ƙungiyar Serap ɗin ba abu ba ne da yake wato ba bisa ka'ida ba, abu ba ne da ya dace da tsarin mulkin demokuraɗiyya. Kuma kowane irin lokaci akwai ma doka da Najeriya ta sanya wa hannu ta wato ta ba wa 'yan ƙasa 'yanci musamman ma akan neman bayanai na tafiyar da gwamnati, wato Freedom of Information Act.
Shin za ku ba da waɗannan bayanai ko wannan yarjejeniya da kuma abubuwan da basin yake kunshe da shi baya ga waɗannan bayanai?
Ba magana wace ta cewa wai sai shugaban ƙasa ya saka baki ko kuma shi ne yake da yanci, saboda shugaban ƙasa ba shi ke riƙe da takardun nan ba. Doka ta ba wa waɗanda suke da riƙe da bayanan damar su iya sakin bayanan da suke ba na sirri ba ne na ƙasa. Doka ta ba da damar a saki waɗannan bayanan.
Wannan da na zuwa ne makonni 2 da ƙungiyar ta Serap ta baiwa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da ministan babban birnin ƙasar wato Abuja Nyesom Wike da sauran gwamnonin jihohin ƙasar 35 mako guda da su bata bayanan basussukan da aka karɓo a jihohinsu tare da kuma yadda aka kashe su. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar 'yan jarida ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan kamun da hukumomin ƙasar suka yi wa wani ɗan jarida Usman Tudu. 'Yan jarida sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta sake shi nan take kamar yadda za ku ji cikin rahoton Cima'ila Isufu.
Dan jarida kuma tsohon mashawarci kan harkokin sadarwa a fadar shugaban kasa ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban kasa Muhammadu Yusufu da hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum, Usman Tudu ya kwashe daren shi na biyu a ofishin jami'an tsaro na gendarmerie waɗanda suka kama shi a Yamai a ranar Asabar 13 ga wannan wata. Maitar Ahmad Mamman shine lauyan da ke kare ɗan jaridar, ya tabbatar mana da kamun shi yana cewa.
Gaskiya ne hukumomi sun kama Usman Tudu, yana cikin gari, sun je sun kama shi, sun kai shi a can brigade de recherche ta gendarmerie kenan, yana can hannun nasu. To na samu na gana da shi a jiya. Shi dai abin da kamata in kwatanta muku, yanzu yana cikin hannun iko, ba a samu aka mai tambayoyi ba ko a gaya mai zargin da ake mishi, amma ana tsammanin cewa bisa wani rubutu da ya yi bayan an yi juyin mulki wannan, ana tsammanin shi ne mai har yanzu dai ba a saurare shi ba, ba a san me ake mai zargi ba, bai tada wani hankalin shi ba tunda shi a wajen shi bai da wani laifi.
Tunda dai hannun iko ne yake, zai saurari mene ake nan ga tuhuma da shi zai ba su amsoshin da kamata in Allah ya yarda. Kuma a can kin dai ba wani uzgura mashi ba ne ake, yana dai cikin hannun gendarma, kuma bai cikin wani mawuyacin hali, ko ba gaskiya ba.
Sai dai kuma su a nasu ɓangare 'yan jarida na ganin in har rubutun da Usman Tudu ya yi a farkon farkon juyin mulkin ne dalilin kamun, to ko akwai matsala, dan akwai yiwuwar kama 'yan jarida da dama, kamar yadda Ibrahim Musa yake cewa.
To lallai kai, in dai wannan shine muhari, to abun yana tada hankali sosai, tunda kamar yadda ki sani mutane da yawa, 'yan jarida, 'yan farar hula, 'yan siyasa, kowa ya tufa albarkacin bakin shi lokacin da juyin mulki yana da gumi. Kenan yanzu 'yan an ce komowa za a yi baya a yi bincike dalla-dalla, duk wani wanda ya hito ya furuci game da abin da ya biyo bayan juyin mulki, dole abu ya tada hankali. Kenan ana iya cewa ta abin sai ya shahi 'yan jarida da dama.
Sai dai Gari Amadu, shi ma ɗan jarida ne a Yamai, cewa yayi ko ma dai menene dalilin kamun, kiran da suke ga hukumomi shine su sako shi, don kamun ɗan jarida ba abu ne ba mai kyau.
Su samu su sake shi, tunda kama ɗan jarida ba abu ne mai kyau ba cikin wannan duniya da muke ciki. Kama ɗan jarida abu ne wanda ke gwada ba a da niyya a girka demokradiyya, ko kamar ganin muke kamar na ba ɗan jarida tsoro. Abu ne ya hirgatar da mu, to muna roƙo abin kai ni isa in ma zargin da ake mishi ne wata 8 sun wuce, lalle abin ya kamata a ce an saruwa cikin abin nan da ya rubutun ma ba a kama shi ba. Amma wata 8 bayan wata 8 sai mutum ya tambaye kan shi ce me ne sa an ka taddo ga tsohon magana, me yasa bayan wata 8?
Har yanzu dai ana jira a ji daga bakin hukumomin ƙasar kan dalilan da suka kai su ga yin wannan kamu, wanda ke zama na farko da aka ma wani ɗan jarida tun juyin mulkin kawo yanzu. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Jamhuriyar Nijar.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a jamhuriyar Nijar ɗin, haka lokacin yake kuma a Najeriya, 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce babu wanda ta wanke kan binciken almundahana a hukumar jin ƙai ta ƙasar. To madalla, ƙasar Chadi an ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, inda Janaral Muhammad Deby ke son ci gaba da mulki a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Babban mai hamayya da shugaban shine Prime Minister Succès Masra. Za a kwashe sama da mako 3 ana gudanar da yaƙin neman zaɓen har zuwa 6 ga watan Mayu, inda 'yan ƙasar za su zaɓi sabon shugaban ƙasa. Tun mutuwar tsohon shugaban ƙasar Idris Deby a 2021, Chadi ta faɗa cikin ruɗanin siyasa da na soji. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Shugaba Muhammad Deby na takara ne ƙarƙashin inuwar haɗaka, inda jam'iyyu sama da 200 suka haɗu suka mara masa baya, kuma zai fafata ne da 'yan takara 10 da kotun kundin tsarin mulki ta tantance, cikinsu har da Firaminista Succès Masra da ake ganin babban mai hamayya da shi. Akwai wasu manyan masu hamayya da gwamnatin ta soji da kotu ta haramta wa tsayawa takara. Tun dai jam'iyyun siyasar Chadi suka fara gangami bayan kaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar a jiya Lahadi. Adam Muhammad Giddi wani ɗan ƙasar ta Chadi ne.
Eh, yanzu haka an fara neman wannan zaɓe, an ɗauki azama, an ɗauki niyya sosai game da neman wannan zaɓe, kuma har ma an fara. Shi shugaba yana so al'umma su fara kai su zaɓe shi kamar yadda ya kasance duk abin da al'ummar Chadi suke buƙata zai gabatar musu. Da yake akwai matsaloli da yawa waɗanda a cikin ƙasar akwai rashin hanyoyi, sannan kuma ana fuskantar tsadar mai da sauransu. Sannan shi ma wancan wanda ya fito shi ma ɗan adawa, shi ma zai kasance kenan ga al'ummar ƙasar Chadi su ma su zaɓe shi, shi ma zai musu adalci kamar yadda suka saba. Shi ma yana gani kamar wannan mulkin kamar dai ba abun da za a tina amma al'umma ya zo ya wuce, shi ma zai ya hau, kuma har yanzu dai al'ummar ƙasar Chadi suna cikin wannan matsala. Shi kuma yake cewa aka zaɓe shi insha Allah za a gani canji.
Duk da dai akwai ra'ayi da ya sha bamban tsakanin 'yan ƙasar kan makomar shugaban ƙasar, amma ana hasashen Muhammad Deby shine zai lashe zaɓen, wanda ya ɗare kan mulki a 2021 bayan mutuwar mahaifinsa. Sanusi Muktar ɗan jarida ne kuma mai bincike a Chadi. Ya ce sauran 'yan takara a zaɓen ba su da ƙarfin yin hamayya da shugaba Muhammad Deby.
Illa tamkar wata hamayya ce da aka haifar wadda kuma babu ta a zahiri.
Eh to, gaskiya kamar yadda na san siyasar Chadin daidai gwargwado, ba na tsammanin wani abu zai yi zafi haka kamar yadda mutane daga waje za su yi tunani. Sabida a hakikanin gaskiya, a shi wannan ɗan gidan marigayi, wato Muhammad Idris Deby Itno, shi wato yana tare da manya-manyan 'yan kasuwa, wato wanda ke 'yan jam'iyyar su ne na ɗaya, na biyu kuma yana riƙe da madafin iko. Saboda haka ya fi shi wannan sosai masu da damar shiga lungu da lungu, sako da sako, ya yada ainihin wato manufarsa. Don wani lokacin zaka ga ana zaɓe a ƙasar, ka samu a waɗansu yankunan ma babu wakilan ma wata jam'iyya kwata-kwata sai jam'iyyar wato da take mulki. To kaga gaskiya daga mutum yana daga waje ya saurari a cewar ana yaƙin neman zaɓe da firaminista da shugaban ƙasa, sai ya tsammanin abin zai zafi. A gaskiya ni a gani na babu wani abu mai zafi da za a yi.
Ƙasashen duniya dai za su sa ido kan zaɓen na Chadi, musamman manyan ƙasashe irin su Faransa da Amurka da suke aminci da Muhammad Deby, musamman ta fuskar tsaro, yayin da Rasha ke ƙara tasiri ga tsaron yankin Sahel bayan ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun kori sojojin Faransa daga ƙasashensu. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To shekaru 10 da suka gabata garin Chibok da ke jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya ya ɗauki hankulan duniya bayan an sace 'yan mata ɗalibai kusan 300 a makarantar kwana, lamarin da ya janyo aka rinka kamfen na Bring Back Our Girls domin a ceto 'yan matan. Yawancin 'yan matan sun kuɓuta, amma dai har yanzu akwai 87 da ba a gansu ba ko jin ɗuriyarsu. Wakiliyar BBC Azizat Ola Oluwa da tawagarta sun samu shiga garin Chibok, wanda ba kasafai haka ke samuwa ba, domin tantance yanayin tsaro da kuma tattaunawa da wasu iyaye da har yanzu 'ya'yansu ke hannun 'yan Boko Haram.
Tawagarmu na kan hanya zuwa Chibok kuma mun tashi daga Yola da sanyin safiya. Muna kan hanya na kimanin sa'o'i 4 kuma rana ce mai zafi. Mun riga mun wuce shingayen binciken sojoji guda takwas wanda sojojin Najeriya ke ɗauke da manyan makamai. Har yanzu dai ana shaida barazanar tsaro a wannan yanki. Bayan shafe sama da awanni 5 muna kan hanya, da ƙarshe mun isa garin Chibok, muka nufi gidan Esther Yakubu kai tsaye. Mun same ta tana zaune a kan tabarma a cikin harabarta. A hannunta tana riƙe da hotuna guda biyu da suka fara dushashewa. Ta nuna 'yarta Dorcas da ta ɓata. Yayin da ake kallon hotunan, hawaye suka fara kwararowa daga fuskar Esther.
It's been 10 years my daughter has been in captivity with the Boko Haram.
Yau shekara 10 kenan da 'yata ke hannun 'yan Boko Haram. Ba abu ne mai sauƙi ba. Har yanzu ina kallon hotunanta kuma har yanzu ina yi mata addu'a. Wani lokaci mutane kan ce ai kina da wasu yara. Amma a lokacin da na keɓe, lamarin ba shi da sauƙi. Amma na san wata rana za ta samu 'yanci. Na san Ubangiji yana tare da ita a can.
Hotunan su ne kawai abin da ta adana na Dorcas, wacce tana ɗaya daga cikin 'yan mata 276 da aka sace a garin shekaru 10 da suka gabata, yayin da da yawa sun koma gida ko kuma suka tsere. Dorcas da wasu 'yan mata sama da 80 har yanzu ba a gansu ba. Makarantar kwana da aka yi garkuwa da 'yan matan tafiyar minti 5 ce kawai daga gidan Esther. An sake gina ta da yi mata fenti yayin da aka yi watsi da wasu gine-ginen makarantar. An sake buɗe makarantar a shekarar ta 2021 kuma sabon shugaban makarantar Muhammad Chiroma yana sha'awar karɓar ƙarin ɗalibai.
Almost every part of the school.
Kusan kowane ɓangare na makarantar a ciki da wajen sojoji sun yi mata ƙawanya. Muna da tsaro sosai. Yayin da kuka shigo nan, za ku ji kamar kuna a gidajenku ne.
Shekaru 10 labarin wannan gari ya karaɗe duniya game da makomar mazauna wannan gari irin su Hassan Usman, ɗan kasuwa, sun shaida min cewa har yanzu rashin tsaro yana shafar kowane ɓangare na rayuwarsu.
The security in Chibok has affected our business seriously, especially like my own.
Matsalar tsaro a garin Chibok ta yi wa sana'o'inmu illa sosai, musamman kamar tawa sana'ar sayar da kayan gini. Domin babu wanda zai yadda ya zo ya gina gida ko ya sake gyara gidansa. Wasu sun ƙaura daga cikin wannan al'umma tun 2014 lokacin da aka sace 'yan matan makarantar.
An samu akalla hare-hare guda biyu a baya-bayan nan Da mayaƙan Boko Haram suka kai kamar na watan Disamba da Janairu. 'Yan bindigar sun kashe akalla mutane 14 tare da sace kayayyaki. An haifi Manasseh Allen kuma ya tashi a garin Chibok. Ya koma babban birnin tarayya Abuja bayan ya rasa sana'arsa sakamakon 'yan Boko Haram.
Governance generally is at its lowest around here.
Ayyukan gwamnati sun kasance mafi karamci a nan. Babu abubuwan more rayuwa da sauran abubuwa duk an rasa su. Don haka garin bai samu wani sauyi na ci gaba ko bambanta shi da yadda yake a baya.
Sanata Ali Ndume shine dan majalisa na tarayya a Abuja kuma mai wakiltar gundumar inda garin Chibok yake.
The government did not forget about this issue of Chibok girls. They are looking out to it.
Gwamnati bata manta da wannan batu na 'yan matan Chibok ba, suna duba lamarin. Kuma galibin shugabannin sojojin Najeriya, musamman a yanzu, hafsan hafsoshin soja, hafsan hafsoshin tsaro, hafsan sojan sama, duk sun dukufa ka'in da na'in, kuma abin da suka sa a gaba ba kawai kwato 'yan matan makarantar Chibok ne kaɗai ba, har ma da sauran waɗanda aka sace.
Har yanzu ana ci gaba da jira, kuma daga iyaye kamar Esther da Rebecca, fatar su shine su sake haɗuwa da 'ya'yansu.
To a gaida Umar Shehu 'yan Liman da fassarar rahoton wakiliyar BBC Azizat Ola Oluwa. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Liverpool da Arsenal suka ci karo da koma baya a shirin da suke na lashe Premier League na bana. Liverpool ta yi rashin nasara da mai ban haushi a gida hannun Crystal Palace a Anfield. Ita kuwa Aston Villa 2-0 ta ci Arsenal a Emirates. Karo na uku da ta doke Gunners gida da waje a kakar ta mola tarihi. Da wannan sakamakon Manchester City, wadda ta dura Luton Town ƙwallo 5-1 ranar Asabar, ta koma ta ɗaya kan teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da Liverpool da kuma Arsenal. Yau ne kuma za a kammala wasan mako na 33 tsakanin Chelsea da Everton a Stamford Bridge. Everton ba ta yi nasara kan Chelsea ba kara 28 a Stamford Bridge, wadda aka ci karawa 15 da canjar 13. Wasa ɗaya da Everton ta je ta yi nasara a gidan Chelsea shine a cikin watan Nuwamba 1994. To sai dai ƙungiyar Merseyside na fatan doke Chelsea gida da waje a bana karan farko bayan shekara 45. Everton ce ta ci Chelsea 2-0 wasan farko a bana cikin Disamba Goodison Park. Chelsea dai tana ta tara teburin Premier da maki 44, ita kuwa Everton mai maki 27 tana kasan teburi ta 16 babbar gasar ta mola ta Ingila. A jiya ba Leverkusen ta lashe Bundesliga a karan farko a tarihi bayan da ta sharara Werder Bremen 5-0 wasan mako na 29 duk da saura karawa biyar ta rage. Ta ɗauki kofin ne da kafa tarihin wasa na 29 ba tare da an doke ta ba. Wadda take da wannan bajintar a baya ita ce Bayern Munich mai 28 a 2013 da 14 kuma ƙarƙashin Pep Guardiola. Ga yanzu Leverkusen ta buga kara 43 a jere ba tare da yin rashin nasara ba dukan fafata a kakar nan. Ta ci wasa 38 da can jiras biyar da cin ƙwallo 123 aka zira mata 31 a raga. Rabon da ta yi rashin nasara tun ranar 27 ga watan Mayun 2023. An tashi daga wasan Serie A jiya tsakanin Udinese da Roma a minti na 70 ana tsaka da ta maula. Bayan da ɗan ƙwallon Roma Evan Ndicka ya faɗa cikin fili ya kuma dafe ƙirjinsa. Nan take likitoci suka duba lafiyarsa sannan aka ɗauke shi akan gadon ɗaukan marasa lafiya zuwa asibiti. Ko da yake mai shekara 24 ya daga hannu a lokacin da magoya bayan Udinese ke masa tafi. Stefanos Tsitsipas ya doke Casper Ruud da ci 6-1 da 6-4 ya lashe Monte Carlo Masters na uku cikin kaka huɗu. Da wannan nasarar Tsitsipas ya koma na bakwai a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin mana hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, masu mu za ku iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku a shafin namu da ma sake sauraron shirin baki ɗaya. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya, Daniel Ochayi ya haɗa mana sauti, ni Rabi'a Kabarinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake haɗuwa da ku insha Allahu nan da mintuna 30 a shirin hantsi.